So ina yi da amarya yanzu. In Allah Subhanahu Wata'ala ya sa kina da ciki, first trimester, akwai iyayenta a nan, su Dr. Hadiza around, akwai iyaye mata and everybody muna nan. Idan mace yarinya tana da ciki, ciki wata 1 zuwa wata 4, ana bata zuma cokali 1 da safe, cokali 1 da rana, cokali 1 da daddare. Ana iya ɗiban samun man zaitun mai kyau da man habbatu sauda, ba garin habba ba, ba kuma garin zaitun ba. Mai na ce because it is light. Sai a wannan man za a tofa Fatiha a cikin, kulwala, falaki, Nasi, ayatul kursi da Amanar Rasul, a tofa a ciki. Ta sha cokali 1 da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Idan ta sha na safen, ba za ta ci abinci ba sai bayan awa 1. Da rana ma ta sha, ba ta ci abinci ba sai bayan awa 1. Da daddare kuma za ta kwanta bacci. Za a dafa mata na'ana, ko ɗanye ko busasshe. Kano akwai na'ana da yawa. Za a dafa mata na'ana ko ɗanye ko busasshe, a sa mata zuma a ciki tana sha. Yana ci abin da yake hana nausea, yana hana wayannan tofan yawun a wurin, yana controlling sosai, kuma yana taimaka mai ciki ta dinga cin abinci irin wanda ake sa matsala. Ciki daga wata 4 zuwa 7, za ta sha cokali 2 da safe na zuma, 2 da rana, 2 da daddare. Man zaitun da man habba su ma cokali 2 da safe, 2 da rana, 2 da daddare. Sai dai in ta sha, ba za ta ci abinci ba na safe da rana sai bayan awa ɗaya, da daddare kuma last in the night. Ciki wata 7 zuwa 9, cokali 3 da safe, 3 da rana, 3 da daddare. Idan ta zo ciki daga wata 7, wata 8, muna gane wata 7, 8, 9, ta dinga cin ɗanyen dabino in an samu. Idan ba a samu ba, a samu garin hulba cokali 6, a sa zuma lita 1, a yi mixing, ta riƙa ɗibawa tana zuba ruwan zafi tana sha. Muna gane wannan? Ta riƙa sha. Now, in ta zo naƙuda, abinda za aka je asibiti aka tabbata, aka yi VE, aka tabbatar naƙuda ne, abinda za a ce in a asibiti aka riƙe ta ko ta dawo gida, a ce ta je ta yi alwala. Ita mai naƙuda, ko jini yana zuba ko ruwa yana zuba, tana damu, ta je ta yi alwala. Idan ta yi alwala, sai ta dawo ta zo ta zauna, sai ta karanci Ayatul Kursiyu. Idan ta karanci Ayatul Kursiyu, sai a tofa Suratul Mulk daga farko har ƙarshe, Tabarakallazi biyadihi har ƙarshe, a Zamzam ko a ruwan rijiya, a kusan da natural water mara chemical. Idan babu, ya zama dole, wanda ya sai available, you can use it. Sai a tofa, sai a bata ta sha, ta yawaita Allahu Allahu Rabbi la ushriku bi shay'an, ta yawaita, da ikon Allah za ta aihu lafiya. A monitoring wannan is very important, a taimake ta mai ciki da wannan. Sa'annan idan mace tana da ciki first, akwai abubuwan da za mu muke yi. Ana ce kina ciki, sai a riga, "Wow, congratulations." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu sujudu shukur. In every blessing da Allah ya yi mana, sujudu shukur is very important. Kaskantar da kai wa Allah, gode wa Allah da ni'imar da Allah ya yi wa mutum is very important. Wallahi is very important. Wannan muna yi muna gani, Allah Subhanahu wataala zai taimake mu a cikin al'amuranmu. Sannan kamar da ke faɗa, kyama, don Allah gidanmu mu yi ƙoƙari muna gyaggyarawa. Ki daina barin ko ina da dotti. Wani namijin wallahi akan wannan is a problem. Ni na san matan da ta ce min ta aure namiji, a kwana 40 ta gudu. 40 days ta gudu. Abin da ya faru shine bazawara ce. Lokacin ta auren mutumin, yana da kuɗi gwanin sha'awa, yana da kirki, amma ƙazantan ya sa ta tafi. Ita kuma ƙazantan shine idan ya tafi, ta saba mijinta na da yana da wanka, yana da turare. A jaraba ya faru, aure ya mutu. Wannan ya zo, duk wanka in yayi da safe baya ƙara wanka, in ya je kasuwa ba zai ƙara wanka ba. Duk zufan naka zai zo da wannan warin yana damunta. Aka zo sai ya kawo hankaci, yana wasu irin kaki na tashin hankali, sai kuma ya baki take ki wanke shi, kawo shi. Wannan abu 40 days ta mutu, ta gudu ta nemi saki. Mun gane wannan? It is important. Ni da kaina na yi case ɗin da mutumin, matar ta zo musulunta ta yi, ta ce yana kaiwa wata baya wanka, wata ɗaya baya wanka. Buɗan bakinsa da aka kawo shi, sai ce ƙarya take, sati 2 ne baya wanka. Sati 2 baka yi wanka ba? Allah ya ce wala hunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf, ya ce wala rijal alaihinna daraja. Matan ma suna buƙatar wannan kwatankwacin kyautatawan da mazan suke zuwa musu ai. That's Joseph. Amma mazan mu yau mun waye gari sai jallabiya, zai sa jallabiya ya zo gida ya zauna, in kin ga ya kafa hula ya sa turare, zai fita ne. Ita ma tana buƙatar ta ganka a ɗan gayanka. Mun san Sayyidina Umar, wani mutum ya taɓa zuwa wurinsa.
Wani mutum ya taba zuwa wurin, wata mata ta taba kawo ƙarar mijinta wurin Sayyidina Umar. Ta kawo, ce ba ta son aure. Me ya mata? Ta kawai ba ta son shi. Aka buga, aka buga, ba ta son shi. Tana jin kunyan Sayyidina Umar, ta kasa magana. Da mijin ya wuce ya tambaye ta, ya ce, "Wannan ne mijinki?" Aka ce, "Wannan shine mijinki?" Eh. Aka ajiye shi, aka ɗauke shi, aka je aka mishi aski, yayi wanka, aka mishi, ya ɗan yi brushing, ya wanke baki, aka ɗan sa kaya mai kyau, aka ɗebo shi, aka kawo shi. Da ta kalle shi ya kyau, ta yi murmushi. "Kina son shi ko ba ki son?" Ta sun da kai tana shan su. Abin da aka sani sai dotti ne ya kosa. Kyama, wasu na da kyama wallahi. Wasu akan kyaman yana cutar da su. So tsafta, musulunci rabinta tsafta ne. Wallahi tsafta ne. Tsaftar nan kina yin sa ibada kike yi. That we should know. Sai abin da ya biyo baya shine out of it akwai ƙosawa. Ya gaji da the same style. Na faɗa da farko mai magana kan biya tuwonki da waye da waye da zaki riga ki riga canza style. Mutum yana gajiya. Yau in kika zo kina abu ɗaya kullum kullum, at least a dinga ganin ki kina ɗan caccanza abubuwa. Kar mutum ya ƙosa da ke. In ya ce yanzu zan je gidan same ta da riganta nan bazaza, ya zo ya same ki da riga bazaza. Yau in ya ganki da wannan kwalliyan, gobe ya ganki da something different. Canza ɗaki yana da kyau a matsayin ki na ya musulma. Ki riƙa canza ɗakin ki, a'a, kina ɗan gyarawa. In gadon ki yana gaba ne, mai da shi baya. Mun gane wannan? Labulen ki ki wanke shi. In Allah ya baki kuɗin business kike yi, ki ɗan ɗinka wani, a ɗan fentin ɗakin nan, ke ma za ki ji daɗin ɗakin. Mun gane wannan? Sannan last last akwai a rigo. Rigo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kufa alaika haza, harshen nan mu kiyaye shi. Ba komi ake faɗa ba. Wani zai dinga azabtar da ke ne, dinga baki wahala ba dan komi ba, saboda maganganun ki ba control. Komi sai kin faɗa, komi sai kin faɗa. Idan yana zagin iyayenki, ke kin san darajar iyayenki, dole sai kin rama, sai kin rama. Wannan ne zai sa ya gyara? Two wrongs can never make a right. Two wrongs can never make a right. Ba zai taɓa zama daidai ba. Kuskure biyu ba zai taɓa zama daidai ba. Dole a samu ɗaya mai haƙuri. Haƙurin yana daga cikin abin da zai taimake ki ya gyara miki rayuwa, ki samu ci gaba a rayuwa. Zai taimake ki. There is no how za ki ɓata rayuwarki da abin da ba shi ne ba, da abin da zai ɓata miki yanayi. Don't do that. Mun gane wannan? Sannan abin da ya kamata mu gane shine, out of abin da zai taimake ki yanzu, an idle mind, an idle mind is a devil's workshop. Zuciyar da bata komai, zuciyarki da bata komai. Misali, akwai abubuwan da zaki taimaka wa society. Muna gani yanzu idan aka ɗebi corpers, yan NYSC, aka ɗebi corpers batch A, batch B, batch C, batch D, batch E, har kusan batch F also. Me? Ana ɗiban batch A, batch kaza, batch kaza, a ta ɗibawa. Dan Allah, idan gwamnati ta ce za ta ba mu aiki duka wannan batches ɗin, gwamnati za ta ba da aiki da gaske, za a iya ba mu aikin? Zai yiwu a ba mu aiki duka, a ce yanda population ɗin Najeriya yake, dukkanmu nan abinda za mu yi kawai aikin gwamnati za a yi? Zai yiwu? As a woman, a matsayin ki na ya mace, kina da abin da ya kamata ki contribute to the society. So tarin yawa yanzu misali, muna da tsararrun maza a nan wanda suke aiki nan. Biki ne na mata. Idan aka zo, you be very comfortable. Mace yar uwanki ta zama tana video, ta iya video. Mace yar uwarki ta iya video. Mace yar uwarki ta iya photography. Misali, somebody like Jamila photographer, somebody like Jamila photographer, idan kika zauna da ita kika ganta as a woman, za ta miki inda mata za su kutsa, za ta yi video, za ta yi waye. It's an encouragement. Za ta soke kudinta, ta sa hijabinta, ta sa waye, ta je ta yi aiki, ta ɗauka comfortable. Kin san mace ce yar uwarki ta ɗauke ki, is comfortable, you're comfortable with it. Mace yar uwarki ita ce take miki me, za ta miki ɗinkin kaya, za ta zo ta gwada ki. Kina son riga mai kyau, ta gwada ki, ta ɗinka miki, ta koya. Mace yar uwarki ta iya sabulu, ta iya omo, ta taimaka wa society. Mace yar uwarki ta iya basket, tana zaune a gida za ta yi basket, bakin ciki zai ragu. Ko masifa ya same ta a gidan aure, za ta ɗauki kuɗi ta yi sadaka, za ta taimaka wa iyayenta, za ta taimaka ma mijinta when there is a problem. Kin yi koyi da Nana Khadija, Allah ya ƙara musu yadda. They were women, women, mata magabata. They were helping them. What do you do for a living? Kullum is not about fashion.
Ki gina makwancinki, ki gina gidanki na kabari, ki sa masa furnitures, ki yi finishing mai kyau, ki yi finishing mai kyau a kabari. Wallahi kar ki yi jagwalgwale, because you are doing it for yourself. Kina da rai, ki nema duk abin da zaki na sadakatul jariya. Do it earlier the better. Sana'ar ki, kar ki zama to ya kare akan gwalagwalai, ya kare akan zanuwa, wallahi ya kare akan wannan. Do something da zaki gina kanki ki manta da shi. It will help you. Baki da wannan, taya zaki ki yi shi? So rashin yin sa wannan ma cuta ne. Sannan and everything a woman is going to do, duk abin da zaki a matsayin ki na ya mace, dan Allah mu kyautata niyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana innamal a'malu binniyat. Sanin dukkan ayyuka sai da niyya. Mu kyautata niyya, mu daina ɓata niyyar mu, mu daina ɓata kyawawan ayyukan mu da gori. Is going to help us. Kuma dole dole rai ya ɓaci a rayuwa. There is no menene, smoke without fire. There is no smoke without fire. Dole sai mun yi mun san cewa wannan, ki sani cewa duk abin da kika yi, wasu sun yi kafin ke. Duk abin da kike, kina roƙon Allah subhanahu wataala ya baki aljanna ne. Ki gyara, yar uwa, ki gyara, yar uwa. Sannan na biyu, tsoron Allah da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saying it tuntuni, duk abin da zaki idan babu tsoron Allah a ciki, ya zama aikin banza, aikin wofi. Idan yau zaki fita, misali in zaki fita zaki dafa abinci, kin san wanne ne na halal, wanne ne na haram. Muna ganewa? Wanne ne abinci na halal, wanne ne abinci na haram? Dole sai kin sani. Wanda ya kamata ki sani. Now, wata rana sai na Umar ya taba fita. Wata rana ya ga mutum yana kiwon dabbobi, yana kiwon dabbobi. Ya ce ɗiba masa nono ya sha. Da ya yadda ya ɗiba masa, sai kawai tambaye shi, ya ce mishi, "Wannan dabbobin nawa?" Ya ce na gwamnati ne. Kwakule amai, yayi amai, because it's not for him. Idan muna takatsantsan nan is fair. Za ki zo komi kina so ki riƙa kallon wata, ba kya kallon cewa menene za ki tashi da shi a gaban Allah. Mijinki baya wurin, iyayenki ba sa wurin, ƴaƴanki ba sa wurin, ƙawayenki ba sa wurin, ke kaɗai ne da abin da kika shuka a gaban Rabbul Izzati. Tun daga kabari da ranar da aka ce an zare miki rai, you are finished. You must be thinking about that. Sannan sai akwai a koyan sanin miji da danginsa, kamar yadda na faɗa da ɗin nan. Sanin miji da danginsa is very important. Idan kika ina correcting din Hausawa kullum da wani abu da yake zame mana damuwa. Idan aka ɗauki ya aka ba wa dangin maza, dangin maza sun fi danginta ƙarfi a kanta. Amma akwai wani abin da muke yi kullum da yake zame mana damuwa. Thank you very much. Generator zai mutu. Generator zai mutu. What was I saying? Me nake faɗa ne na ƙarshen mako? Good. Abin da suke faɗa ko? Akwai abin da suke yi. Abin da ake yi shine ba ga matan Musa, ga matan Ibrahim, ga matan Rabiu ta shigo. Kun ga wannan statement ɗin yana cikin abin da yake ɓata 'ya'yanmu. Idan matan ɗanki ne tana zuwa, wace ce wacce ka tsaye? Ga 'yata can tana zuwa. Idan kullum tana ji a kunnenta uwar miji tana ce mata 'yana, 'yata, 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 she will feel relaxed. Ta san cewa maman mijinta ta riƙe ta a matsayinta na 'ya. Wace ce wannan take zuwa? Matan Ibrahim ne. An ba ma Ibrahim. Kullum sai ta riƙa cewa mijina, mijina, sai ta manta da uwar mijin, ta manta da uban mijin, ta manta da dangin mijin, because tana gani kamar ta zama outcast, tana gani kamar ba a kula ta, tana gani kamar she's not important. Mun gane wannan? Wallahi da za mu gyara wannan, da zai zama abu mai daɗi. Idan mutum ya auro ya aka kawo ta gidan aure, duk duniya iyayenta sun yarda da ku ne aka ɗauki 'yarsu aka baku. Duk duniya, duk lalacewa, sun yarda da tarbiyyar ku ne suka baku 'yarsu. Duk duniya an haɗa zumunta ne na daraja da kima. Ina gani kamar za a sassauta musu idan har ta yi ba daidai ba, a kira ta a matsayin ya. Rashin irin wannan abubuwan yasa yau muka wayi gari, mun wayi gari, ‘ya'ya suna kiran iyayen maza hawan jini, suna kiran su ulcer. Yau wani irin lalacewa ne wannan? Ya mace ta kalli uwar mijinta ta kira ta ko hawan jini ko ulcer. Wani irin lalacewa ne wannan? Duk wacce ta yi haka dama bata san darajar iyayenta ba ne. Idan kika san darajar iyayenki, wallahi you never try that, ba za ki ba. Muna gane wannan? Sannan a sanin manufan auren. Manufan auren, kina nufin aljanna ne da shi ko wuta? Me kike nufi da aurenki?
Kina nufin kawai dan kin ga wasu sai ne sun yi? Me manufan aurenki? You must know a manufan aurenki dan dole ki san me manufan aurenki. Wallahi in baki san manufan aurenki ba, at this point in time ki fara bincikan kanki. Start questioning yourself, start asking yourself me manufan aurenki. You must start asking yourself. Aurenki, kina jin tausayin iyayen, kina son shiga aljanna saboda ladabi da biyayyanki? Kina son aurenki ya zama kamar yadda Qur'ani ya kira mace mumina gafila? Duk mace mumina, Qur'ani ne da kanshi ya kira ta gafila. Gafilan mace ita ce wawuyar mace. Za a dake kina da ƙarfin rama ba za ki rama ba saboda tsoron Allah. Kina ganin an ci zarafinki, amma dan tsoron Allah ba kya so sunanki ya lalace, sunan gidanku ya lalace. Kina taka tsantsan, kina yin biyayya ba dan tsoron sa kike ji ba, sau kawai kina biyayya saboda Allah ya ce ki. Idan har wani abu ya faru, za ki bi proper channel ne, ba na wulakanci ba. Za ki bi saboda ke wannan matar kin san irin ki. Muna ganewa? Sannan sai a mutunta baki. Na yi maganan baki ɗazun da nan gina kamar is enough. Sannan iya magana, maganan na akwai sihiri a magana. Wallahi magana akwai sihiri. Daga zarar kin ga irin mace kina sake zance, kina sake magana ba akwai matsala wallahi. Akwai zaki ba da haƙurin ma, akwai styles zaki yi magana, akwai styles ɗin magana. Wani iri zaki to wannan magana yanzu nan da na faɗa har ka ja shi, lallai ka Allah baka haƙuri, ni ka Allah baka haƙuri. Ke kin san wannan haƙurin wani jagajagan haƙuri ne wallahi. To kai dai ba dama a yi wasa da kai wallahi. Ni shi yasa ba na son wasa da kai ma. Wani irin mata ne wannan? Wani irin mata ne ya ɗebo? Shi yasa ake kiran gidan aure gidan aure, ba a kiran shi house, ana kiran shi home. Idan kika zo baƙuwa gida, idan za a miki magana da Turanci, cewa ake "Feel at home, feel at home." Ba cewa ake "Feel in the house" ba. Feel in the house ba ka ake cewa ba. Gida, in aka ce wurin nutsuwa, shine gida. Da zai daga ya zo, ya san ya zo wurin matan shi, zai ci abinci, ya san yana wurin matan shi. Duk zafin kan da ya ɗebo zai dire a gida. Da wannan zan koya muku wani abu cikin abin da ake gane. Muna gani ana ta jere, ana wayewa, ana ta ƙoƙari a hana. Na san tutar Dr. Hadiza ana ta ƙoƙari. Kwanaki can an sa wani doka ma a sa sadaki, a kara kayan aure, a kara waye waye, zai yi wahala. Whatever it is, very important ya mace ta san colour da mijinta ya fi so. Kalan nan yana cikin abin da yake tasiri a cikin dan adam. Color da lokacin na san wata Dr. Hadiza, I don't know how old she is, ban san shekaru na, kar ku damu, na ta muku example da Dr. Hadiza don shugaban Hizba ta mata ko shi yasa nake, because she's dealing with people sosai. Muna ganewa? Then lokacin ta san lokacin da ke secondary school, idan kina da ɗan saurayi, zaki ɗan siya kati mai flowers mai kyau, ko kin ko baki ba. Mun san lokacin ki ɗan siya kati da flowers ɗin, sai ki ɗan tura. Ba a siyan plain card. Plain card ana buga shi na aure ne. Your Excellency, ko ki ɗan taɓa ba da His Excellency ba, ɗan yi colors ba ne, ɗan colors a kati, ce "Your Excellency, zuciya na rabin rai." Da colors ɗin matters. Color da namiji ya fi so, it's very is important. Shi yasa ɗakin kwanciya ana son color da ɗakin namiji ya fi so. Idan har miji ya tafi ya ɗebo zafin kai, yana shiga ɗakin yana rage tension. Turare yana cikin abin da yake naɗe, yake hana mutum tension. Idan kika san turaren da mijin ke fi so, ko na fesawa a jikinki ko turaren ɗaki, kika san yana ce, "Kai, turaren nan yana mun daɗi," ki maintain ɗin shi. Wannan turare in sa shi a ɗaki yana mun daɗi, a maintain ɗin turaren. Why? Because idan kika ko ke ce mace aka sa turare a gida, turaren wuta, kina shiga sai ki tuna, "Kai, turaren," kina jan aka ko sai ki ja numfashi, sai ki saukar da shi. Yana turare yana ci abin da ke cirewa mutum baƙin ciki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana son turare. Turaren amma ki sani, baiwar Allah, ba fa cewa nake ki sa turaren ki fita bazar bazar a wajen ba, ki je ki ce Malama Jeriya ta yi magana kan turare, mun sa turare a ɗaki nake nufi, a gida a gaban miji nake nufi. Eh, kin gane ko, baiwar Allah? A gida nake nufi. Yawwa, is important. Abinci mai kyau na da mijinki ya fi so yana da shi abin da ake bada haƙuri da shi. Hawaye ba kowane kuka ba ne yake sassauta zuciyar ɗa namiji. Akwai kukan da yake sassauta zuciya, akwai kukan da yake ɓata ma namiji rai. Ni ne Allah ya san yafe ba, wallahi tallahi sai ka gani, wallahi sai ka gani. Wani irin kuka kenan? Kina hawaye na zuba, kina, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ni ɓacin ranka ne ba na so."
Ni ki banni dan girman Allah, kai haƙuri, da Allah nake haɗa ka. Ban ce da ni ba, na san ni ajiza ne, tara ne bai cika goma ba. Zan yi laifi, za ka yi kaza, kina haka. Ke kin san wannan hawayen is a direct message to his mind, to his heart. We have ways to the heart of a man. Dole mu yi wannan. Amma duk wani abu da kika ce, sai sana faɗa miki da farko fa, ki aure mijin da ya dace. Dan Allah, idan kika aure mijin da bai san wa'annan ba, bai san darajar mace ba, bai san kimar mace ba, bai san martabar mace ba, zai gane duk wannan abubuwa? Ba zai gane ba. Sannan akwai tausayin miji, haƙuri, juriya, that will help you. Haƙurin nan da kuke gani ana cewa inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'as sabirin, innamal yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Haƙurin nan, lalle Allah zai ba wa masu haƙuri ladan su ba ta tantancewa ba. Allah ya ce wal nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarat. Allah ya ce wa bashiru sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun, Allah ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi magana zai jarabci mutane daga jarabawa iri-iri, yunwa, tsoro, yankewar rayuka, abubuwan gona, mutuwa, what have you. Amma dai ku ba ku yi ma masu haƙuri albishir, su ne wanda idan musiba ta same su za su ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Mun gane wannan. Sannan akwai godiya, mu zamanto masu godiya ma kowa. La in shakartakum la azidannakum, ko ji Allah, haka Allah ya ce. Sannan akwai sanin suwaye ƙawayenki, dan Allah ne makawaye na gari, ai koya zamantakewa mai kyau da hikima. Da wanda nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. At least we had enough for today. Dare yayi, za a je a kwanta a huta, amarya za ta koma gida, excellencies za su koma gida su huta. Muna godiya ƙwarai da gaske kasancewa tare da mu. Allah subhanahu wataala ya mana albarka, ya wannan taron albarka. Ubangiji rahama, Ubangiji kuwa, abinda muke tsoro Allah ya sa ya zama mana mai sauƙi. Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya zaunar da mu a auren rakin mu lafiya. Wannan aure na Amina, Allah ya sa aure ne da za a yi kwatancen alkhairi da shi. Allah ya zaunar da ita lafiya da mazajen da mijinta, ya ba su zuriya tayyiba, ya ba shi ƙarfin ciyar da su halal, shayar da su halal da musu na halal. Allah subhanahu wataala ya ba ta ikon yi mishi ladabi da biyayya. Allah ya tsare mu, ya tsare zuri'ar mu, ya ba wa mazajen mu da iyayen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da musu halal. Gwamnatin Kano, Allah ya dafa musu. Gwamnatin Kano, Allah ya dafa musu. Alkhairan da yake cikin gwamnatin nan, Allah ya tabbatar mana da shi, sharrin da yake ciki Allah ya kawar da shi. Allah ya rufa mana asiri. Your Excellency ma, Ubangiji rahama, Ubangiji kowa, jarabawan da ya jarabce ki da shi na rashin lafiya, Allah ya kara miki lafiya. Allah ya sa kafara ne. Allah Ubangiji ya kara wa ƴan uwan musulmai wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wanda ba su da ikon ci da sha, Allah ya hore musu. Masu yaya, Allah ya raya musu. Wanda ba su, Allah ya ba su. Hatsarukan rayuwa ya karkaba dukkan musulmai da shi. Ƴaƴan mu da suka lalace, masu shaye-shaye, masu sace-sace, masu luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace, ƴaƴanmu masu sara suka, masu daba, Allah ya shiryar mana da su, ya musu albarka. Wayanda ba su fara ba, Allah ya tsare ku, ya tsare zuri'a. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya sassaka mana da alkhairi wannan zumunci da muka yi. Allah Ubangiji ya mai da mu gidan da mu lafiya. Da wanda nake cewa fasubhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Amin.